Amurka ta yi wa Ukraine ta yin kariyar wato kariyar da za ta samu daga ƙungiyar tsaro ta NATO. Ma'aikatan kamfanin jiragen saman Kanada sun fara wani yajin aiki. Hadarin mota ya yi ajalin matasa masu matsakaicin shekaru a nan Jamus. Gwamnatin Amurka ta yi shelar bawa Ukraine cikakkiyar kariya ta tsaro tamkar yadda ayar doka mai lamba 5 ta yarjejeniyar tsaro ta NATO ta tanada. Amma kuma sai dai har idan fadar mulki ta Kiev za ta jingine yunkurinta na shiga ƙungiyar tsaron ta NATO. Wata majiyar diplomasiya ce ta sanar da hakan, inda ta ce shugaba Donald Trump da kansa ne ya yi wannan alkawari a lokacin da yake yi wa Volodymyr Zelensky bitar batutuwan da suka zanta da shugaba Putin ta wayar tarho da sanyin wannan safiya. Kana kuma shugaban ya sake nana ta batun a yayin da yake zantawa da hukumomi na nahiyar Turai. A gefe guda, shugaba Zelensky ya ce Ukraine na buƙatar samun zaman lafiya na gaskiya kuma mai ɗorewa, tare da dakatar da duk wasu hare-hare daga ƙasar Rasha, saboda hakan duk wani batu na yarjejeniya a gare suna da muhimmanci. Sai dai shugaba Zelensky na Ukraine ya ce duk wani batun da ya shafi tattaunawa akan iyakokin Ukraine ba zai yiwu a yi shi ba tare da halartar ƙasar ta Ukraine ba. Shugabannin ƙasashen nahiyar Turai sun bayyana shirinsu na bayar da tasu gudunmawa wajen sakawa wato sawwaka ganawar keke da keke da shugaba Donald Trump ke shiryawa a tsakanin Volodymyr Zelensky na Ukraine da kuma takwaransa Putin na ƙasar Rasha. Shugabannin ƙungiyar sun faɗa a cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar, inda suka ce EU na buƙatar ganin an bi duk mai yiwuwa wajen ganin an sulhunta yaƙin na Ukraine, amma kuma tare da hanyoyin mutunci da ɗiyaucin Ukraine. Shugabar hukumar ta EU Ursula von der Leyen da shugaban Faransa Emmanuel Macron da shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz da kuma Firaministan Birtaniya Keir Starmer duk sun faɗi hakan a cikin wata sanarwa ta haɗin gwiwa. Trump da ya jagoranci ganawa da Putin a Alaska ya faɗa a wata hira da kafar yada labarai ta Fox News da cewa makomar jingine yaƙin Ukraine a yanzu ya na dogara ne kawai kan Volodymyr Zelensky. Rasha ta sanar da karɓe iko da wasu yankuna guda biyu masu matuƙar muhimmanci na ƙasar Ukraine a ci gaba da fafata yaƙin da suke yi da juna. A cikin wata sanarwar da ma'aikatar tsaron Rashan ta fitar a yau ɗin nan, Kremlin ta ce dakarunta sun ƙwace iko da ƙarfin tuwo daga takwarorinsu na Ukraine akan wasu garuruwa masu suna Vorone da kuma Kolodezi na yankunan Dnipro da kuma Donetsk da ke gabashi. Wannan sanarwar na zuwa ne kwana guda bayan ganawar da shugaba Putin ya yi da takwaransa na Amurka Alaska da nufin kawo ƙarshen yaƙin na Ukraine. Labaran na zo maku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ma'aikatan kamfanin jiragen sama na kamfanin Canada Air sun shiga wani yajin aiki a wannan Asabar, biyo bayan gaza cimma wata yarjejeniyar da ta dace na ƙarin albashi da jagororin kamfanin. An sanar da soke ɗaukacin tashi da saukar jiragen kamfanin a manyan filayen ƙasar, lamarin da kuma ke jefa dubannin matafiya a cikin garare. Da ya share tsawon kwanaki ana takaddama game da batun na ƙarin albashi da inganta rayuwar ma'aikatan na babban kamfanin na Kanada da aka kiyasta sun haura 10,000, ta amma kuma aka kasa cimma wata matsaya. Yajin dai zai shafi ɓangarori na ƙasar da dama, musamman da suka shafi sauka da tashin jirage da kuma kawo na ƙasu kan harkokin sufurin cikin gida a Kanada, a cewar masu sharhi kan harkokin yau da kullum. Wani mummunan haɗarin mota da ya auku da sanyin wannan safiya ya yi sanadiyar mutuwar wasu matasa huɗu masu ƙananan shekaru a Jamus. Haɗarin motar ya faru ne a garin Kurtin na jihar North Rhine-Westphalia, inda masu aiko da rahotanni suka ce waɗanda suka gamu da ajalinsu sun haɗa da 'yan shekaru 14 da 16 da 19, kana da direban su mai shekaru 16 wanda ya ji mummunan rauni. Masu magana da hukumomi, musamman ma na hukumar da ke kula da kare haɗura, sun tabbatar da wannan labari. Tuni ma dai wasu kafafen yada labaran Jamus ɗin irin su WDR da kuma Die Welt suka hakikance sa. To masu sauraro, labaran duniyar kenan. Yanzu lokaci yayi da za mu shiga fagen shirye-shiryen da muka yi muku tanadi a wannan zango. Ai sauraro lafiya.
DW ciniki da masana'antu.
Misali, a baya, shekarun baya kafin zuwan tsohon shugaban ƙasa mai rasuwa, su kaga a lokacin in kana da jarin da ya kai 300,000, za ka iya zuwa Kwatano ka je ka siyo motar ka, ka zo gida ka gyara ka siyar ka samu 'yan ribar ka. So amma yanzu irin wannan abun ana magana ne na aƙalla in irin waccan motar za ka siyo da nake ma magana, aƙalla yanzu sai kana da kuɗin da ya kai kamar miliyan 10 ko miliyan 10.
Kasuwar Akija da ke Kano a tarayyar Najeriya na ɗaya daga cikin kasuwannin motoci mafi girma a arewacin ƙasar da aka samar da ita tun bayan samun 'yancin kan Najeriya. Kasuwar motocin ta Ikeja na ɗaya daga cikin kasuwannin da ke samar da sana'o'i ga ɗimbin matasan Kano, kai da ma sauran ƙasashen tsakiya da yammacin Afirka irin su jamhuriyar Nijar da Kamaru da kuma jamhuriyar Benin. Tarihi, nasarori da kuma ƙalubalen da kasuwar motocin ke fuskanta shine jigon shirin wannan mako da ni Musa Tijjani Ahmad zan gabatar. Shin riba 'yan kasuwar ke kirgawa a wannan lokaci ko kuma faɗuwa? Ku biyo mu a cikin shirin domin jin waƙa a bakin mai ita tare da shugabannin kasuwar motocin ta Akija.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina.
Kasuwar ta iyaka da unguwannin Fage da sansanin alhazai da aka fi sani da Hajj Camp da unguwar Sabon Gari da kuma filin jirgin sama na Malam Aminu Kano da ke jihar Kano da kuma unguwar Gwammaja. Alhaji Rabi'u Musa na ɗaya daga cikin dattijan da suka rage waɗanda suka assasa kasuwar ta Akija.
To, alhamdulillahi, ka zo daidai gaba. Ta asalin da ya samu suna ake cewa Ikeja wato Motors, saboda a lokacin da muka so mu kawo tourist a nan Ikeja muke zama, babu wani kamfani ko ɗaya na sai da mota a nan yankin. Sai muke zama a nan Ikeja Hotel. Idan baƙi suka zo daga Kamaru, daga Chadi, sukan sayi mota tourist. Mukan samo su ne daga nan arewa cikin Nijar, Arlit. Ta nan suka soma zuwa, ko nan da Magaran kaje ko Konni cikin dai Nijar, amma uwa uba dai daga Turai suke fitowa su shigo ta Algiers sai su zo Arlit. Kano kaf ina tunanin guri uku ne a lokacin ake sai da mota. Yawwa, da Emba H na nan jikin kantin Kwari da Bello Road wajen su Alhaji Musa ɗan Haɗeja, su Alhaji ɗan Yaro, sai kuma nan Fage. To daga nan ne mu da muka zo da tourist ɗin a lokaci, idan mun kawo tourist ɗin ma wannan wurare da ake sai da wannan motoci guda uku da na baka labari, to koran mu ake. Ba a san ma irin wa'innan motocin saboda akwai mota ta ƙasa, sabuwar mota, ko kuma sakan ta gida, ba ma a magana tourist.
Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage masanan tattalin arziki ne a Najeriya. Ya kalli tasirin kasuwar wajen bunƙasar tattalin arzikin jihar Kano, musamman ta fannin samar da kuɗin shiga ga baitulmalin jihar.
Kasuwancin sai da motoci ko ma dai ababen hawa ga baki ɗaya, kamar yadda muke gani a kusan kowace ƙasa yana ba da gudunmawa, kuma haka a Najeriya ma yana ba da, musamman ta wajen samar da kuɗin shiga ga gwamnati, samar da kuɗin shiga ga su waɗanda suke irin wannan sana'o'i din, da ma kuma taimakawa al'umma wajen samun irin ababai da suke da buƙata, saboda akwai masu buƙatar abin hawa, idan babu masu kasuwancin suna kawowa, su ma wayannan za ta shafe su, saboda ko da kana da kuɗin babu wanda zai kawo, la'alla kai kuma baka da yadda za ka yi ka iya kawo motar nan, tunda dai motocin nan muna ganin ba a ƙasar ake yin su ba, to dole zai shafi rayuwar ɗan adam. Kuma abin da muke so a tsari na tattalin arziki shine bukatu da al'umma suke da su ya zamana suna samun biyan wannan bukatun cikin sauƙi.
To Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage, ya kake kallon tasirin haraji a kasuwar motocin ta Akija, musamman dangane da korafe-korafen da ke tattare da harkar?
Mafita shine gwamnati yana da kyau ta sani cewa shi haraji, musamman duty da na shigo da motoci, babban makasudin yin shi ba wai ana nufin samun kuɗin shiga ba ne. A'a, ana nufin Idan akwai motoci ko tsofaffi wanda za su iya illata al'umma in sun shigo, su ake ƙoƙarin a kawar. Amma duk mota mai lafiya da za a iya shigo da ita kuma al'umma su amfani ta ba tare da ta cutar ba, wannan babu laifi a sa haraji kaɗan ya zama na kuma ana iya shigo da su. Zai taimaka wajen gudanar da hada-hada tattalin arziki, zai samar da kuɗin shiga, zai samar da ayyukan yi da abubuwa ma da dama wanda za su taimaka tattalin arziki.
Mu farka mu miƙe mu koma sana'a don ita ke da riba cikin zamanina.
Wata ƙididdiga ta bayyana cewa ana hada-hadar motoci tsakanin ƙasar Belgium da nahiyar Afirka na biliyoyin daloli, wanda ya tasamma dala biliyan 105 a shekara ta 2024. Wanda kuma ake hasashen zai iya tashi daga dala biliyan 112 a shekara ta 2025 zuwa dala biliyan 198. To amma duk da wannan tagomashi da Kano ke kasancewa ɗaya daga cikin kasuwannin motoci mafi girma a nahiyar Afirka, baya ga Morocco da Afirka ta Kudu, 'yan kasuwar Ikeja na korafin manufofin gwamnati da kuma dokokin haraji na haifar musu da tasgaro wajen ci gaban kasuwar.
Sunana Alhaji Nasir Sulaiman Bawa, ni ne chairman Kano State Car Dealers Association Cascadia Zone 1. Sai dai abin da ya fi takura mana kasuwar mota yanzu shine game da ƙarin duti da ake ta mana. Ƙari da ake ta mana, ana ta ƙari, ana ta ƙari, to kaga mai siyan mota in ya zo shi kuma ka ƙara masa gani zai kaman kai ne ka ƙara.
To amma duk da wannan ƙalubale da kasuwar ke fuskanta, guda daga cikin masu magana da yawun ƙungiyar ya bayyana cewa akwai kyakkyawar fata na ɗora kasuwar a kan gwadabe mai kyau.
Sunana Hamza Harufage, PRO2 Kano State Car Dealer Association, ma'ana ƙungiyar masu sai da motoci ta jihar Kano. To alhamdulillahi, gaskiya wannan ƙungiya ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah. Domin tun da muka kama aiki kimanin kamar wata 4 baya, ba mu samu zama ba, muna faɗi tashi, muna shiga muna fita, ganin cewar mun sauƙaƙa al'amura da yawa wanda suke su ne ƙalubale a harkar sai da mota. Akan samu matsala nan da can, wani a samu ƙalubale, wani ya zo yana tunanin cewar motarsa ce aka ɗauke, wani yana tunanin a motarsa ce. Irin wannan ƙalubale ne masu tsauri a harkar mota. To alhamdulillahi mun samu mafita sosai akan wannan, kuma mun tsaya mun jajirce, wanda daga cikin irin nasarorin da muka samu a tafiyar shine mun samu zama da shi kwamishinan 'yan sanda da kuma mai girma mataimakin sifetan 'yan sanda na ƙasa.
To Nasiru Suleiman Bawa, idan na koma gare ka, ya batun ciniki a kasuwar idan aka kwatanta da jiya da kuma yau?
Shi ne abin da nake gaya maka, abin da ya kawo tashin farashin motoci duti. Duti da ake ƙara yanzu, dutin mota nawa ake yin dutin LE da? Naira 80,000 da wani abu ne, ya koma 380, yanzu ya koma miliyan 3.5. A miliyan 3.5 ma nema ake a ƙara ya koma miliyan 5. To saboda Allah, aka ka cire mota a miliyan 5, nawa ka siya yau? Nawa ka biya kuɗin kilayari, nawa ka biya shipment, ga kuɗin direba, nawa za ka sayar da ita? In baka yi wasa ba sai ta koma miliyan 12 LE.
Ina so al'umma mu koma sana'a don bunƙasa arziki a dukkan ƙasata.
Shin ko ka san za ka iya fara kasuwancin sayar da motoci ba tare da jari ba? Ga dai Alhaji Hamza Haro Fage.
To ai ta harkar mota wato wata albarka da Allah ya mata. Kana iya zuwa ma baka da jarin, a cikinta ka samu jarin, a cikinta ka samu ɗaukaka, ka samu arziki. So ita harkar mota ba ta buƙatar sai wai sai kana da kaza. Misali a baya, shekarun baya kafin zuwan tsohon shugaban ƙasa mai rasuwa, to kaga a lokacin in kana da jarin da ya kai 300,000, za ka iya zuwa Kwatano ka je ka siyo motar ka, ka zo gida ka gyara ka siyar, ka samu 'yan ribar ka da 'yan abubuwa da ake na tsarabe-tsarabe da sauransu. So amma yanzu irin wannan abun ana magana ne na aƙalla in irin waccan motar za ka siyo da nake ma magana, aƙalla yanzu sai kana da kuɗin da ya kai kamar miliyan 10 ko miliyan 10.
To da haka za mu naɗe tabarmar shirinku na ciniki da masana'antu da a wannan mako muka kawo muku yadda al'amura ke gudana a kasuwar motoci mafi girma a arewacin Najeriya da ake yi wa lakabi da kasuwar Akija, wacce ta samo asali daga sunan masaukin baƙi na Akija Hotel kenan da ke Kano a tarayyar Najeriya. A madadin kowa da kowa waɗanda suka dafa wajen kammaluwar shirin, nake cewa sai an ji ku.
Hada-hadar kasuwannin duniya.
Masu saurare, barkanmu da saduwa da ku a cikin wani sabon rahoto na hada-hadar kasuwanci daga sashen Hausa na Deutsche Welle. A wannan makon za mu duba tasirin sayan tikitin jirgin ƙasa da ake yi ta yanar gizo na shiga jirgin ƙasa daga Abuja zuwa Kaduna. Sunana Uwais Abubakar Idris ne ke gabatar maku da rahoton na wannan mako. A nan ina tsaye ne a tashar jiragen ƙasa ta Edu da ke Abuja, hedikwatar gwamnatin Najeriya, wacce ita ce babbar tasha ta fasinjoji da ke shiga jirgin ƙasa daga Abuja zuwa birnin Kaduna. Wasu fasinjojin sun sauka daga jirgi, wasu kuma na shirin hawa. Kafin shiga jirgi dai akwai batu na sayan tikiti, wanda hukumar kula da jiragen ƙasa ta Najeriya ta zamantar da shi. Inda a yanzu sayan tikitin maimakon sai ka je tasha ake yin shi ta yanar gizo. Wannan ya faru saboda matsalolin da aka fuskanta a lokutan baya, inda akan kai ga dambacewa. Ɗaya daga cikin jami'an hukumar sufurin jiragen ƙasar Najeriya ya bayyana man ci gaban da suka gani.
An yi establishing in online ticket a railway na Kaduna Abuja, kuma an ba da shi 100%. Yanzu 48 hours za ka yi ka samu ticket ɗinka. Za ka yi sayan ticket ɗinka online. Ya ci gaba ne wannan.
To a gefe guda na yi kicibis da wasu fasinjoji da suka saba tafiya ta jirgin ƙasa. Shin an samu sauƙi ne na sayan tikitin kamar yadda mahukunta suka bayyana, ko dai akasin haka? Malam Muhammad Sadiq Awwal matafiyin jirgin ƙasan ne da na gan shi riƙe da tikitinsa a hannu.
To, ya ɗan rage wata raɗaɗi, musamman da farko-farko yadda kowa ke iya downloading application ɗin. Amma tafiya ta tafi ma, ina mai tabbatar maka application ɗin ba ma ka iya downloading ɗin shi wani sa'in. Da kuma ko da ma ka buɗe ɗin, mafi yawanci idan dai ba wai ka duba lokaci ƙarfe 12 na dare ba, inda ka kai ƙarfe 1, ƙarfe 2 na dare, mutane haka za su zauna cikin dare ba su bacci domin suna son su sai tiket. Da ka duba kana cewa asuba ta yi, tiket ya ƙare.
Duk da cewa matafiya da dama na koken fuskantar matsaloli na sayan tikitin ta yanar gizo, amma ga Idris Abdulhamid da ke yawan sayan tikitin ya danganta lamarin da matsaloli mabambanta.
Wahalhalun da ake samu shine wani lokaci in aka buɗe tiket ɗin sai kaga kana ta ƙoƙarin ka shiga ka samu access to portal ɗin, kuma ya ƙi baka dama. Zai iya yiwuwa kila network ne general ko kuma a kai network ɗinka ne ke da matsala. To amma kuma sannan idan ka zo ka ɗan bashi lokaci ko da za ka buɗe, sai kai mamaki, sai ka ga ai kusan rabin tiket ɗin ya tafi, duk coach ɗin sun cika. An buɗe shi cikin minti 10, minti 15 ya yawa, duka coach seat ɗin sun ƙare.
Tsadar da kuɗin mota ya yi musamman daga Abuja zuwa Kaduna ya sanya jirgin zama mafi sauƙi ga matafiya da dama da suke hangen jirgin ƙasan a matsayin zaɓi. Shi me ke haifar da wahalhalun da ake fuskanta da har ya sanya zargin akwai ba da na goro ko cin hanci ga ma'aikata? Hajiya Naja'atu Nuhu fasinjar jirgin ƙasa daga Abuja zuwa Kaduna ne, ta bayyana man irin abubuwan da takan fuskanta a duk lokacin da ta yi ƙoƙarin sayan tikiti.
Gaskiya dan maganan ciwa-ciwa kam kusan za a iya cewa hakan take, domin duk yanda kake da mutum idan zai siya maka tikitin nan, misali idan zaka sayi na ₦3,600, to idan kana so ku shirya da wannan wadda zai sayi tikitin, to kawai ka tura ₦5,000. In ka ce ma za ka tura wani ₦4,000 ya samu 600 ma, gaskiya mutum ba zai ga daidai ba. Ni dai daga lokacin da na fara zirga-zirga zuwa yanzu, kullum idan zan je ka rasa ma to ya aka yi. Sannan kuma kana tsaye za ka ga an zo an miƙa wa wani tikiti, an miƙa wa wani tikiti, an miƙa wa wani tikiti, sai ka ce to daga ina ya fito?
To sai dai wani jami'in hukumar ya ce akwai buƙatar fahimtar yadda tsarin yake domin ba wai cuwa-cuwa ake yi ba.
Matsalan da ake samu shine idan ka taso yau za ka yi tafiya, a yau kana so ka tafi Kaduna, ba za ka samu tiket ba. In kana son tiket za